Kamar sake haɗuwa a cibiyar Fadimatu Islamic Herbal Center da ke garin Gaida. Yan uwa, wannan mun kawo muku maganin abin da ya shafi karya sihiri, shafi aljani, namijin dare ga mata, sihiri da ake wa namiji a wani mace, sa kasa zama a kasuwa, shafar jikin mutum, mummunan mafarki, mutumin da zai je yana tsanan matarsa, mata tana tsanan miji, sharrin kishiyoyi, abubuwa da ya shafi na sihiri kala-kala da mata suke yi wajen abin da ya danganci lalata matsalolin mazantakarsu ko zamantakayyar mijinsu da matarsu dangane da aurensu. Wannan magani ne na karya sihiri, wannan magani na shafi aljani, jinnil ashik, jinniyatul ashika, aljinil makabir, magani ne da ya danganci matsalolin aljanu. Imamul Ghazali yake faɗa cewa ba wani abu ne shiga sihiri ko sammu ba, shine canjin ɗabi'a tsakanin namiji da mace, ma'ana a jefa maka wani ɗabi'a wacce da ba haka kake ba. Da mace ce mai farin jini, yanzu baƙin jini da ita. Da namiji ne wanda yake ba shi da yawan faɗa, yanzu mai zafin zuciya ne, an sihiri. Da in ya je kasuwa ciniki yake, amma yanda ya je ba abin da ake zaman banza. Allah ya sauwaƙe. Yan uwa, ku zo ku same mu a wannan cibiya don mu ba ku wannan magani da muke ce masa lissahir wal mashur. Sunansa kenan, lissahir wal mashur. Magani ne da muka yi shi don me? Wanda ya sihirin a karya sihirin, da kuma sihirin da aka yi shi ma a karya shi, wanda ya sihirin a koma masa da kansa, wanda kuma aka yi waɗin shi kuma ya warke. Yan uwa, likulli da'in dawa, ga kowanne cuta akwai magani. Ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa'a. Babu cutar da ba ta da magani. Allah sai da ya fara saukar da magani sannan ya saukar da cuta. Ku zo ku same mu a wannan cibiya a nan Kano, Najeriya, ko a nambar waya 070 30 94 551.